Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyyin wa ashrafil mursalin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man da'a bi da'watihi wa sanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Wa subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Laraba wanda ya dace da 14 ko 15 kamar yadda ake saɓani. Nawa ne yau? Sha nawa? Eh? 14 ga watan Zulqa'ida, watan 11 a wannan shekara ta 1421 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 7 ga watan 2 shekara ta 2001 miladiya. Matashiyar zancen mu yau kamar yadda na faɗa shine guzurin mahajjata ko kuma jagorar mai haji har ma dai da mai umara. Wato lacca ce ko tunatarwa da ta ƙunshi faɗakarwa dangane da ahammu masail hajji wal umra, wato mafiya mahimmancin mas'aloli da suke cikin aikin haji da kuma umara. Ba dan komai ba sai dan tunatarwa dangane da 'yan uwanmu waɗanda Ubangiji ta'ala ya yi musu muwafaka za su ansa kiran Allah subhanahu wa ta'ala wajen sauke wannan farali mai girma a cikin musulunci, shine aikin haji. Farko dai mu sani cewa aikin haji rukuni ne daga cikin rukunan addinin musulunci guda biyar, saboda abin da ya tabbata na hadisin Bukhari da Muslim daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kare da a gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce buniyal islamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis sala wa ita'iz zaka wa hajjil baiti wa saumi Ramadan. Wato an gina musulunci kan al'amura guda biyar. Abu na farko kalmar shahada wadda ta ƙunshi kadaita Allah kadai da ibada da kuma kadaita manzon Allah da yin da'a. Yadda Allah kadai ake bautata ma, to haka manzon Allah ne kadai mai yin bayanin yadda za a yi bautar. Abu na biyu tsayar da sallah. Abu na uku bayar da zakka. Abu na huɗu aikin haji. Abu na biyar azumin watan Ramadana. Haka ya zo a cikin wannan riwaya da na kawo mana yanzu. A wata riwayar za mu ji an fara ambatan azumin Ramadan sannan aikin haji. Shi yasa wata rana da Abdullahi dan Umar ya faɗi wannan hadisi a gaban waɗansu ɗalibansa, ya gabatar da aikin haji kafin ya ambaci azumi, sai shi wanda ya ji cikin ɗalibansa ya ce da shi, a'a, ba azumi ba sannan aikin haji. Sai manzo Allah ce wa hajji, sai Abdullahi dan Umar kai ce wa hajjil baiti wa sawmi Ramadan, haka za sami'tuhu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace a'a, aikin hajjin da za a ambata sannan Ramadan, haka na ji, haka na hardato daga bakin manzon Allah. Wato aikin haji rukuni ne daga cikin rukunan addinin musulunci guda biyar. Sannan abu ne wanda yake wajibi ga dukkan mutumin da Allah ya bashi iko. An sa kiran annabin Allah Ibrahim ne da Allah ya ce da shi wa azzin fin nas bil Hajj ya'tuka rijalan wa ala kulli damir ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allah fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Wa azzin fin nas bil Hajj, kai shela a tsakankanin mutane cewa su zo aikin haji. Idan kai wannan shela din ka kururuta cewa a zo a aikin haji, ya tuka rijalan, mutane za su zo maka waɗansu suna tafiya a ƙasa, wa ala kulli damir, za su zo maka waɗansu kuma akan dukkan dangin abin hawa, damir abin hawa. Ya'tina min kulli fajjin amik, za su zo maka daga dukkan wani saƙo manesanci, daga kowane irin rukukin tafiya ta duniya. Liyashhadu manafi'a lahum, dan su samu halartar dangin amfani mai tarin yawa da za su samu a aikin haji.
Wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumat, kuma dan su ambaci Allah a kwanakin da ake kira al-ayyamul ma'lumat, shine aikin haji a ranan haji da kuma kwanaki uku da za su biyo bayansa, ayyamut tashrik da kuma ranan haji, suna ake kira al-ayyamul ma'lumat. An gane ko? Idan kuma an ce ayyamun ma'dudat ko ayyamut tashrik, su ne kwanaki guda uku na bayan aikin haji. An gane ko? Amma ayyamun ma'lumat su wannan guda uku haɗe da yinin ranar idin babbar sallah kenan. Aikin haji abu ne mai matuƙar falalar gaske. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna dukkan wanda ya aikin haji ba tare da ya kusanci iyalinsa ba a cikin kwanakin hajin, ba tare da ya aiwatar da wani abu na fasikanci ba, ya dawo daga zunubinsa kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Ma'ana kaga abu ne mai matuƙar falala. Sannan duk da wajabcin aikin haji akwai bukatan istita'a, wato samun iko. To menene istita'a din? Akwai ruwayoyi da waɗansu hadisai da suke nuna abin da ake kira da istita'a shine azzat warrahila, ga abin hawa ga guzuri. To waɗannan hadisai inda sun inganta da wannan ya zama shine istita'a. To amma a gaskiya wannan ba shine kadai istita'a ba. Lalle guzuri yana cikin istita'a, kuma abin hawa a wani lokaci yana zama cikin istita'a. Ba kowane lokaci ne abin hawa ke zama istita'a abin nan ba, domin wanda yake cikin garin Makka zai aikin haji akwai bukatan wani abin hawa kuma? Ba bukatan wannan. An gane ko? Sannan ta iya yiwa ga abin hawa ga guzuri ko mutum baya da koshin lafiya, har yanzu kaga babu istita'a kenan. Ta iya yiwa ga abin hawa ga guzuri, sannan yana da koshin lafiyar da zai je aikin haji, amma hanyar da zai biye je ana yaki. Misali, mun tashi a jirgi sai muka bi sararin samaniyar ƙasar da za mu keta mu je can, ba mu da wata hanya sai nan ana faɗa ta yadda a iya harbo jirgin, kaga ba mu da istita'a ke. Da haka sai mu komo gida. Ashe kenan abin da ake kira istita'a ya ƙunshi ƙarfin jiki, ya ƙunshi amincin hanya, ya ƙunshi guzurin da zai kai mutum ya dawo da shi, kuma ya bar iyalinsa gida ba tare da sun tagayyara ba. Tunda Allah ya ce walillahi ala nas hijjul baiti liman istata'a ilaihi sabila wa man kafara fa inna Allah ghaniyyun 'anil alamin. Wato Ubangiji ta'ala ya wajabta akan mutane hijjul baiti, a wata kira'a hajjul baiti, ziyarar ɗakinsa na Ka'aba don aiwatar da dawafi da sa'ayi da sauran al'amuran da suke da alaka da wannan. Amma ga wanda yake da ikon tafarki zuwa can din, ga wanda ya samu damar zuwa can din. Abu na farko kenan, da kuma abu na biyu. Abu na farko kasancewar aikin hajji rukuni da kuma wajibi ne. Abu na biyu kuma kasancewar aikin hajji abu ne mai matuƙar falala. Abu na uku, ayyukan haji ana aiwatar da su ne a salo guda uku, abinda ake kira al'ansakus salasa. Al'ansak jam'i ne na nusuk, nusuk kuma shine kala daga cikin kalolin aikin haji. Kala na farko ifradi, shine kadaitaccen aikin haji. Kala na biyu kirani, shine aikin haji haɗe da umara a cakuɗe da juna. Kala na uku tamattu'i, shine yin umara a kwanakin haji, bayan mutum ya sauke umararsa to kuma sai ya zauna cikin tufafinsa na gida kamar ba mai aikin haji ba, yana jira sai ranar 8 ga wata, sannan kuma ya kulla niyya ya fita dan niyyar aikin haji. Ina fata an fahimta. Wato kenan da ifradi da kuma kirani da kuma tamattu'i. Wanne ne mafi falala cikin waɗannan ayyukan haji? Gaskiyar al'amari, aiki mafi falala daga cikin waɗannan nau'ikan aikin haji yadda dalilai na shari'a suka nuna shine tamattu'i, ga mutumin da bai sami ikon kora dabba daga garinsu ba. Amma idan mutum na da ikon ya kora dabba daga garinsu tun kafin ya je miƙati, ya je da ita har ya yanka a ranar sallah ba tare da wani wahala ba, to kaga yayi kirani kenan. To a nan gurin sai waɗansu suke tattaunawa kan cewa da tamattu'i da kirani wanne yafi. Tunda dai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi kirani ne, sai waɗansu suke ganin shi yafi, waɗansu kuma suna ganin a'a, ai manzon Allah da kansa duk da yayi kirani ya ce inda za a maido mun da baya ta koma gaba, kwanakin da suka shuɗe a ce yanzu za a maimaita mun su, da ban koro dabba ta ba daga Madina, da ni ma na taho ba tare da dabba ta ba, idan na zo na yi ɗawafi na yi sa'ayi sai in yi aski na sauke umara in sa kayana na gida, sai ranar 8 ga wata sannan in ƙudiri niyyar aikin haji. Yayi mai kenan? Tamattu'i. Sai wannan ya nuna fifikon tamattu'i kenan. Ina fata an fahimta. Dan haka dai ba tare da tsawaita zance ba, ba tare da kawo maganganun maluma da suke waɗansu fifita ifradi, waɗansu fifita tamattu'i, waɗansu fifita kirani, ba tare da tattauna waɗannan dalilan ba, a takaicen takaicewa aikin haji mafi falala mafi romo shine tamattu'i. Wato ka ɗauki umara bayan ka sauke, sannan daga baya ka zo ka ɗauki niyyarka da aikin haji, saboda abin da muka gabatar na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ifradi kan daman ba a maganarsa, duk da cewa a malikiyance su sun fi rinjayar da ifradi, suna ganin shi fi falala, amma zance mafi inganci tamattu'i ne yafi falala, saboda abin da manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan lokacin da manzon Allah zo zai aikin hajjin sa na bankwana, kuma dama shine na farkon kuma shine na bankwanan, lokacin da ya zo zai wannan aikin hajjin na sallallahu alaihi wasallam, da ya zo Zulhulaifa shi da sahabbai, ya ce wanda ya ga dama ya ɗauki umara kaɗai, idan ya je ya sauke sannan ya yi aikin haji, kaga tamattu'i kenan. Wanda ya ga dama ya ɗauki aikin haji kaɗai ifradi, wanda ya ga dama ya gwama aikin haji da umara a haɗa cikin niyyarsa. Sahabbai suka taho aka haka har sai da suka zo wato ainihin suka yi ɗawafi suka yi sa'ayi, sai manzon Allah ya ce musu, to dukkan wanda ya taho da ifradi ba tare da ya koro dabba ba, dama ifradi ya ɗauko, to da ya yi umara ya yi aski ko saisaye, ya mayar da ita umara kaɗai, in ya so ranar 8 ga wata ya sake ɗaukan aikin haji. Sai ya tursasa su, duk wanda ya taho da ifradi sai da manzon Allah ya rusa masa shi, kin banda wanda ya koro dabba daga Madina, wanda ya taho da kirani an bar masa, wanda kuma dama ta mutu ya zo shi dama ai ba ruwansa, dama umara ya ɗauko kawai. Ina fata kun fahimta. Suka ɗan yi jinkiri, manzon Allah ya sake jaddada musu, suka ɗan yi jinkiri ya sake jaddada musu, sai da ya tilasta su kowa sai da ya yi fasakh na wannan aikin hajjin nashi, ma'ana ya mayar da shi umara. Ina fata an fahimta. Sannan ya ɗauki niyyar rana ake shi yasa ma da yawa daga cikin waɗansu malamai suke ganin cewa su ifradin ma yanzu idan mutum ya yi baya da hujja domin mansukh ne. Irin su Sheikh Nasiruddin Albani suna ganin duk wanda ya ifradi yanzu mansukhi ne, an shafe shi. Suka ce tunda manzo Allah tun lokacin sa ya ce sai an ajiye, suka dan yi shiru ya ce sai kun ajiye, sai da aka zo karo na uku ya ce kai kowa fa ya ajiye, sai ga dai ran manzo Allah ba shi sannan kowa ajiye, sai to an shafe shi. Wannan ba dai maganar tattaunawar mu ce ba yanzu, mu dai mu ɗauka tamattu'i ya fi falala, ko ba haka ba? To tunda tamattu'i ya fi falala, yanzu kenan bayanin da zan yi mana na siffar aikin haji domin ya zanto jagora ga alhazanmu bayani ne na tamattu'i, tunda shine mafi falala. Ina fata an fahimta. Ka fara ɗaukan umara, sannan idan ka kammala umara sai ka ɗauki niyya ta aikin haji har ka kammala. To shine za mu yi bayanin yaya waɗannan al'amura suke. Farko, yaya umara take a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In mun gama umara mun je mun yi saisaye ko aski, sannan sai mu zo kuma mu kaddara kanmu ranar 8 ga wata. To ga mu nan mun tafi mina har mu je ko mu yi aikin haji ko mu dawo. To daga baya kuma in akwai waɗansu matsaloli da za su shigo sai su shigo. Da haka yanzu bayani ne na umara, tunda tamattu'i za mu. Mai umara farkon abin da ake fara buƙata yayi bayan ya tabbatar ya je miƙati, zai yi wanka. Wannan wanka da mutum zai yi wanka ne na ɗaukan ihrami. Ko da mace tana kwanakin al'ada, ko da mace tana da jinin biki, za ta yi wannan wankan domin wanka ne na ihrami. Bayan mutum ya yi wanka, waɗansu malamai sun yi bayanin za ka yi wankan a siffar wankan janaba, kawai niyya ce ta bambanta su. Bayan ka yi wanka, babu laifi ka shafa turare a jikinka.
Babu laifi ka shafa turare a jikin ihramin da zaka sa. Bayan ka sa turare a jikinka ko ihramin da zaka sa, sai ka cire kayanka na gida. Idan ka cire kayanka na gida, sai ka ɗaura tufafin da ake kira ihrami, wato su ne kwarjallar da zaka ɗaura a ƙugunka wanda ake kira izar, da mayafin da zaka sagala akan kafaɗunka da ake kira rida. Duk wannan muna magana akan cewa ga abin da ya shafi namiji. Bayan ka riga ka ɗaura waɗannan tufafi a jikinka, to nan take sai ka ƙulla niyyarka ta umara. Niyyar zuci kaɗai a lokacin ba za ta wadatar ba, har sai ka furta talbiya. Misali, zuciyarka na ƙulla na yi niyyan umara yanzu zan shiga cikinta, bakinka na furta labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Waɗansu malaman suka ce a wannan lokacin tunda dai ƙulla niyya ce, zuciya na ƙulla niyya, bakinka kuma na cewa labbaik Allahumma umratan. In ka ce labbaik Allahumma umratan yayi, in ka ce labbaik Allahumma labbaik, zuciyarka na ƙulla niyyar ga ka shiga cikin umara, shikenan yayi. Ina fata an fahimta. Wani zai iya tambaya ta ina batun sallah raka'a biyu. Batun sallah raka'a biyu mutum zai yi hakan ne inda a ce zai ɗauko ihrami daga wurin ɗaukan ihramin mutanen Madina. Wannan zai ja mu zuwa ga cewa to ina ne wurin ɗaukan ihramin mutanen Madina, ko mu ina ne wurin ɗaukan ihramin mu? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya sanya abin da ake kira miƙati, wurin ɗaukan ihrami. Miƙati wanda ake kira al-mawaqitul makaniyya, wurin da aka haddade, aka iyakance cewa daga nan ne za ka cire kayan gida ka sanya ihraminka. Akwai Juhfa ga mutanen Sham da mutanen Misra da ko mu irinmu nan 'yan Afirka ta yamma. Wuri na biyu Yalamlam, wanda ya shafi mutanen Yaman. Wuri na uku Zulhulaifa, wanda ya shafi mutanen Madina. Wuri na huɗu Zatu Irq, wanda ya shafi mutanen Iraq. Wuri na biyar Karnul Manazil, wanda ya shafi mutanen Najd. Ina fata an fahimta. Wurare nawa kenan? Biyar. Da Juhfa, da Yalamlam, da Zulhulaifa, da kome Zatu Irqin, da kuma Karnul Manazil. Shine wani malami ke cewa irqul Iraqi Yalamlamun Yamanun wa Zulhulaifata yahrumul Madani wa Shamu Juhfatu in mararta biha wa ahlu Najdin qarnu fastabin. Irqul Iraqi, kaga Zatu Irq na mutanen Iraqi kenan. Yalamlamun Yamanun, Yalamlam kuma na mutanen Yaman. Wa Zulhulaifata yahrumul Madani, mutanen Madina kuma daga Zulhulaifa. Wa Shamu Juhfata in marartu biha, wa Shamu Juhfatu in mararta biha, mutanen Sham kuma daga Juhfa. Wa ahlu Najdin qarnu fastabili, mutanen Najd kuma daga Qarnul Manazil. An gane ko? Mutanen Najd wato kaman wajen Riyadh da sauran makamantansu. To ina ne namu a cikin waɗannan wurare? Wato mutanen Madina ce kadai inda zaka ɗauko miƙati daga wurin mutanen Madina, to shine zaka yi wannan sallar nafila raka'a biyu. Wannan sallar nafila ta raka'a biyu ba dan ihrami ne ake yin ta ba, sai dan kasancewar Zulhulaifa tana cikin wurin da ake kira Wadil Aqiq. Wadil Aqiq. Manzon Allah kuma ya faɗa cewa wannan wadi wadi ne mai albarka, ya kuma nuna dukkan wanda tafiya ta kama shi ya bi ta Wadil Aqiq zai ɗan da zango, to lalle ya sallar nafila raka'a biyu a wajen. Ashe kenan ana yin wannan ne ga mutanen Madina kadai. To waɗanda ba su fahimta ba, da suka ga manzon Allah ya je wurin ya yi nafila raka'a biyu, sai suka ɗauka wannan nafila biyu na menene? Na ihrami. To soko ba na ihrami ba ne ba, na kasancewar Wadil Aqiq ne kawai. Dan da na ihrami ne, da wanda suke ma na Juhfa sai mu ce su yi, na Yalamlam ma mu ce su yi, na Karnul Manazil, na Zatu Irq duk mu ce su yi. To amma ba na ihrami ba ne ba, Na kawai an bi ta wurin da ake kira Wadil Aqiq ne. Ina fatan kun fahimta. To mu kuma miƙatun mu ana kiransa Juhfa. Mu nan mutanen Najeriya miƙatun mu Juhfa. To a yanzu Juhfa ɗin nan ta riga ta zama cikin ruwa. Amma garin da yake opposite da ita a gabar teku ko a wajen teku shine garin da ake kira Rabigh, wurin da ake kira Rabigh. Hausawa mu suna cewa Rabinga. Rabigh nan ne ya kamata mu je mu ɗauki ihrami. To kuma mu gashi a jirgi muke wucewa ma, jirgi baya ajiye mu sai ya je Jidda. To don haka me hukuncin ɗaukan ihrami daga Jidda? Tsakani da Allah, dukkan wanda ya ɗauki ihrami daga Jidda ya wuce miƙati. Duk ɗan Najeriya da ya je Umara ya ɗauki ihrami daga Jidda, ko ya je aikin hajji ya ɗauki ihrami daga Jidda, ya tabbatar ya ƙetare miƙati. Ko shakka babu, idan an bi malikiya tsantsa sai ya yi yanka. Domin ka'idar malikiya, duk wanda ya tsallake wannan wuri, ya tsallake miƙati sannan ya ihrami, to zai yanka, sai fidiya ta kama shi. Ina fatan kun fahimta da kyau. Da haka masu zuwa umaran mu ko alhazan mu waɗanda suke zuwa su sauka a Jidda su tafi Madina, in sun gama ziyara sannan lokacin da za su fito daga Madina su ɗauki ihrami daga wurin da mutanen Madina suke ɗauka, kaga su ba su da matsala. Domin dama ka'ida duk garin da ka je daga can zaka wuce haji, to sai ka ɗauko daga inda mutanen wannan garin suke ɗauka, tunda ka kai ta can wurin. Daga nan wurin in ka tafi London sai ka ɗauko daga inda mutanen London ke ɗauka, in ka tafi America sai ka tafi daga inda mutanen America suke ɗauka, in ka tafi Taki, in ka tafi ina ne, duk garin da ka je zaka ɗauko daga inda mutanen garin suke ɗauka, ba za ka ce sai ka dawo ta garin ka ba. To kaga waɗanda suke zuwa Madina sannan su ɗauko ihrami ba su da matsala. Amma matsalar shine waɗanda za su tafi daga nan lokacin an riga an rufe tafiya Madina, ta yadda da jirgi ya ajiye su a filin jirgin sama na Jidda za a ɗauke su ne kai tsaye a tafi da su Makka. To idan suka ɗauki ihrami daga Jidda, daga filin jirgin sama, su tabbatar sun saba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun taɓa tattauna wannan matsalar a wata shekara ko shekaru 4 ko 5 da suka wuce baya a nan ofishin hukumar alhazai ta jihar Kano. Wani aikin hajji da za mu tafi ana tattauna wannan, muka ce to mu dai muna ganin daga cikin matsalolin da ake yin kuskure a Najeriya akwai wannan a ciki. Wa kuma waɗansu malamai sun ba da fatawa sun cewa an yi ijma'i a nan Kano Jidda miƙati ce. To shi kuma ko an yi ijma'i a Najeriya Jidda miƙati shi ko ijma'i ko na mutanen Madina ma ba karɓe shi ba, ballantana na wani mutanen Kano kuma ko na mutanen Najeriya. Ko mutanen Makka suka yi ijma'i ba sunansa ijma'i ba. Daidai da amalu ahlul Madina da Imam Malik ke kafa hujja da shi sunansa amalul Madina, amma ba sunansa ijma'i ba. Ko ba dukkan malamai suka sallama masa ba. Kuma ahlul Madina, amalu ahlul Madina ba dukkan su ne yake zama hujja ba. Akwai wanda zai zama hujja, akwai wanda ba zama hujja. Yanzu ba mujalin magana ba ne a kansa. Ni da Malam Abdulwahab muka tsaya tsayin daka muka ce lalle wannan ba su da hujja. Aka tattauna tattaunawa mai tsawo, da ƙarshe an yadda kan babu hujja din. Yanzu me ya rage? Muka ce to mu abin da muke gani shine aiki ne na hukumar alhazai za ta warware wannan matsala ta ɗaya daga cikin hanyoyi guda biyu. Imma dai su tattauna da hukumar alhazai ta ƙasar Saudiya, yayin da duk aka kai alhazanmu daidai lokacin da an rufe tafiya Madina, kawai daga Jidda za su wuce Makka. To idan aka ɗauke su a dogayen bas bas ɗin nan, kafin a tafi da su Makka sai a kai su Rabigh. Ina fatan kun fahimta. Su je su yi wanka a can su ɗauko ihrami a zo a wuce. In hukuma da hukuma aka tattauna da wannan ba za su saba ba. An riga an huta, alhazanmu su yi aikin hajjin su wanda suke jin lalle sun kwatanta abin da Allah yake so, sun kwatanta yadda manzo Allah ya shirye da su. Wannan abu ne mai sauƙi da hukumomin Saudiya a tattauna wannan, tunda fatawar su ta ƙasar su cewa Jidda ba miƙati bace ba. Har Sheikh Abdulaziz bin Baz ya mutu ya bar duniya yana ɗaukan Jidda ba miƙati bace ba. Haka dukkan malaman Saudiya shahararrun nan kowa ɗauka Jidda ba miƙati bace ba. Kwamitin fikihu na ƙarƙashin Rabita, ƙungiyar haɗin kan ƙasashen musulmai ta duniya, sun yadda cewa Jidda ba miƙati bace ba. Hay'atu kibarul ulama na mamlaka ta Arabiyyatu Saudiya sun yadda Jidda ba miƙati bace ba. Ina fatan kun fahimta da kyau. Saboda haka Jidda ba miƙati bace ba. Kaga idan aka yi wannan za a warware. In ma kuma in ba za su iya zuwa su tattauna da hukumomin Saudiya ba kan wannan, to ai suna magana da waya duk lokacin da jirgi zai tashi nan ya je can wurin. Sun san yaushe ake rufe tafiya Madina, ta yadda 'yan alhazai sun tashi daga nan ba za su samu zuwa Madina ba. To tun daga nan sai a sanar da alhazanmu, a tanadi ban ɗakuna a filin saukar alhazai da abin nan da sauransu, a sanar da su. To kowa ya yi wanka daga nan, ya sanya turarensa daga nan, ya cire kayan gidansa daga nan, ya ɗaura ihraminsa daga nan. Idan an je daidai lokacin da aka kusan zuwa Juhfa ɗin nan ana sararin samaniya, sai a sanar a jirgi, a sanar da Turanci da Hausa da Fulatanci da Yarbanci da Inyamuranci. Duk jirgin da ya tashi daga Kano kan ai dama zai yi Turanci ko Fulatanci ko Hausa, dole dai za a ji shi. Wanda ya tashi daga Kaduna ya hada da yarukan da ke can, wanda ya tashi daga Maiduguri kuma a yi Barbarci da sauran abubuwa, wanda ya tashi daga Lagos kuma a yi Yarbanci, wanda ya tashi daga Port Harcourt ma a yi abin nan, wanda ya tashi daga Abuja Center of Unity ya hada daga, ko ba haka ba ne ba. Duk dai inda aka faɗa dai jirgin da duk ya tashi da ko ina a faɗi mafi rinjayen yaren da ake jin mutanen wurin za su ji. To jama'a, nan da minti 5 muna kan miƙati, da haka kowa ya kulla aniya. Ana zuwa labbaik Allahumma labbaik, wanda ma zai riƙe speaker din a cikin jirgi kawai ana zuwa wajen ya ce labbaik Allahumma labbaik, ma'ana ishara ga mutane cewa lokacin kulla niyya yayi. Shikenan sai su sauka da ihramin su, an riga an warware wannan matsalar. In aka yi waccan ta farko ta yi, in an yi wannan ta biyu ta yi, amma matuƙar aka ƙi yin ɗaya daga cikin wannan, aka je kawai ana ƙyale mutane suna ɗaukan miƙati daga Jidda, wallahi tallahi an saba wa manzon Allah, ko shakka babu. Kuma duk haka ake a Najeriya. Lokacin haka muka tattauna aka ce to ai za a tattara, za a je a ga me za a yi, har yau shiru kake ji kamar an aiki bawa garin su. To saboda haka kowane mutum da ya tashi niyyar aikin haji, kai ka tabbatar cewa yaya za ka yi. In an tafi da kai a jirgin farko za ku wuce Madina baka da matsala, amma in ka tabbatar da ƙarshe za a tashi da kai, to mafi kyau ka yi wankan ka, ka sanya tufafinka daga filin jirgin sama, babu abin da ya shafe ka tun daga nan kafin a tashi daga Kano. Tun daga nan kafin a tashi daga Kano ka kulla niyyarka. Duk inda aka yi awa 3:30 ana tafiya ka kulla niyya, to ka tabbatar ka kulla wajen miƙati, tun da awa 4 ne daga nan zuwa Jidda din. Kai ko awa 3 aka yi da kwata ka kulla niyya, insha Allah ka yi daidai. Ka dai kulla niyya kafin ka je miƙati ka fara talbiya, ka ƙyale sauran mutane, ba kabarin ku ɗaya ba, tunda su sun ce za su saba manzon Allah, kai kuma sai ka bi shi. Shine magana kawai. Muna fahimta da kyau? To yanzu ka riga ka yi niyya, ka sanya tufafinka, ka kulla niyya, labbaik Allahumma labbaik, za ka yi ta yin talbiya. Aikin da ke kanka yanzu shine talbiya. Kar a manta cewa ita mace ba a ayyana mata wani kaya da za ta sa ba, don haka za ta sanya kowane irin kaya da ya halatta ta sa ta fita unguwa da su, kaya na mutunci, kaya na sutura, amma ba za ta sa safar hannu ba, ba kuma za ta rufe fuskanta ba da irin murfin fuska ɗin nan da mata ke rufe fuskar su. Za ta bar fuskar ta buɗe kuma hannayenta ba tare da ta sa safar hannu ba. Ta sanya kaya kowane iri ne, ba lalle ba ne sai mace ta sa fari. Galibi kakan ga a nan gurin an tursasa mata waɗansu su ɗinka fararen kaya da dogon wando da farar riga zulumbu, ba wanda ya ce sai kin yi wannan. In kin yi fari yayi, in kin yi baki yayi, in kin yi kore yayi, in kin yi menene ma yayi. Ina fata an fahimta. Ba kayyade musu wani kaya mai kala sananne ba. Ko mu maza da muke sa wannan izar da rida din, wato siffar kayan ne kawai aka kayyade mana lalle kar ya zanto ɗinkakki, ya zanto wato ainihin zani ne da zaka daura a kugu da wanda zaka rataya, amma ba a ce dole ya zama fari ba. Kasancewar safari mustahabbi ne, in ka sa baki ba wanda zai ce aikin hajjin ka bai ba. Kun fahimta da kyau? To za ka yi ta yin talbiya a lokacin. Daga lokacin da ka kulla niyya ɗin nan, to ba aikin da ke kanka sai talbiya. Manzon Allah na son daga murya da talbiya, wato kar ka yi ta a sirrance, amma ko ba ta akai kai raki da yawa ba kuma yadda zaka gaji, a sai ka yi tsaka tsakiya. Manzon Allah ya faɗa na cewa kamar gani ina ganin Annabi Musa alaihi salam ya gangaro ta wajen saniya, wa lahu ju'arun bit talbiya, yana mai daga murya da talbiya. Da haka manzon Allah kuma ya faɗa cikin wani hadisin ya ce afdalul hajji al'ajju wat-tat, mafificin aikin haji wato shine al'ajj, wato aikin hajin da aka kwarara talbiya a cikin sa, aka rinka daga murya da ita, sannan kuma ya zanto an zubar da jini a ciki, ma'ana an yanka a ciki. Wannan duk dalilai ne cewa tamattu'i yafi, dan ifradi ba a yanka dabba a ciki. Ina fata kun fahimta. Mutum zai yi talbiya. Yaya siffar talbiya take? Siffar talbiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, labbaik Allahumma labbaik, Labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. An gane ko? Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Haka manzon Allah yayi. Ya zo cikin wani hadisin ya ce labbaik Allahumma ilahal haq, a'a labbaik ilahal haq, ba tare da kalmar Allahumma ba, labbaik ilahal haq, labbaik ilahal haq. Ya tabbata kuma ya ji waɗansu daga cikin sahabbai suna cewa labbaika zal ma'arij, labbaika zal fawadil, bai hana su ba. Ya zama sunna takaririya kenan. Labbaika zal ma'arij, labbaika zal fawadil, kaga za ɗin nan ana kaddara ya'un nida'i, ya zal ma'arij, ya zal fawadil, da haka munada ne mansub sai zanto da nasaba a kansa. Mata munada ne mudaf kai sai zanto mansub. An gane ko? Ko ka ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Ko ka ce labbaik ilahal haqq, ko ka ce labbaik zal ma'arij, labbaik zal fawadil. An ji Abdullahi dan Umar yana cewa labbaik wa sa'adaik wal khairu bi yadayk war raghba'u ilayka wal amal. Manzo Allah ya ji shi kuma bai hana shi ba. Labbaika wa sa'daik wal khairu bi yadayk war raghba'u ilayka wal amal. An gane ko? Duk abin da ka faɗa cikin waɗannan wajen talbiya yayi. In ka ga dama ka yi wancan, in ka gaji da shi ka canja salo, in ka gaji da wannan ka canja salo, don ka rinka samun nishaɗi da karsashi wajen ibada. Mace za ta yi, namiji zai yi, mace za ta ɗaga murya, namiji zai ɗaga murya. Aisha ta rinka ɗaga murya har wani je ce kai wannan murya wa nake ji ana talbiya, sai ne ya ce ai Aisha ce matar Annabi. Inda mata ba sa ɗaga murya da ba za a ji ta ba. Ina fata an fahimta. Kar wani ya ce wa muryar mace mai ce ba yadda hujja ko ta sisin ko. Mutum zai ta yin talbiya har sai lokacin da waɗansu malamai suka ce sai ya shiga Ka'aba, waɗansu mutane suka ce sai ya hango masallaci, amma dai yadda ya tabbata cikin hadisi mutum zai yanke talbiya da zaran ya fara hango gidajen Makka, ɗakunan Makka, rufin kwanan mutanen Makka, ya fara hango su sai ya dakatar da talbiya, sai ya shiru kuma har ya shiga Makka, har ya je masallacin Ka'aba. Kafin ya shiga sai ya tabbatar yayi alwala. Idan yayi alwala mustahabi ne ya shiga daga ƙofar da ake kira Babu Bani Shaiba, domin ita ce take dab da saitin Hajar al-Aswad. Babu Bani Shaiba kusa da gidan Fahad kenan, daga nan zaka keto. Amma ba dole ba ne, in kaga dama ka shiga ta kowace ƙofa ma. Ina fatan kun fahimta. Duk ƙofar da kaga dama ka shiga yayi. Lokacin da zaka shiga sai ka shiga da kafar dama tun da masallaci ne. Ka kuma yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka karanta addu'ar da ake karantawa ta shiga masallaci. Wannan duk mustahabbai ne, ba dole ba ne ba. An gane ku? Ka shiga da kafar dama, kana mai Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, kana mai Allahumma aftahli, Allahumma aftahli abwaab rahmatik. Wata addu'ar ta fi wannan tsawo, wata ta takaita a nan, wata da wani lafazin daban ba wannan ba, duk wanda kai ta yi. Lokacin da ka shiga, aikin da ke kanka shine ka yi tahiyatul masjid, sallar nafila raka'a biyu domin gaisuwa ga me masallaci. Saboda hadisin da ke cikin Bukhari wanda ya nuna duk wanda ya shiga masallaci kafin ya zauna ya sallar nafila raka'a biyu, hadisin Abu Qatada al-Ansari. Ba bambanci tsakanin masallacin Ka'aba da masallacin manzon Allah da ke Madina da masallacin Qudus da sauran masallatai na duniya. Akwai waɗanda suke cewa wai Ka'aba idan an shiga dawafi shine gaisuwarta. Masallacin Ka'aba idan an shiga dawafi shine gaisuwar, amma wannan ba hadisi ne daga manzon Allah ba. Da haka zaka yi tahiyatul masjid kamar kowane masallaci. Kai iyakacin ƙoƙarin ka kai sallah inda wani ba zai ketara maka ba, kai sutura. Kai ma kuma kai iyakacin ƙoƙarin ka a zarga-zarga ta cikin masallacin, kar ka ƙetare sallar wani. Da zaran ka gama wannan sallar nafila raka'a biyu, sai ka tafi zaka je ka fara dawafi. Dawafi zaka fara shine daga saitin Hajar al-Aswad.
Hajar al-Aswad kuma idan ka lura ita ce inda yake kusurwar da Hajar al-Aswad yake kusurwa ta gabas maso kudu. Yanzu a nan masallacin wace kusurwa ce ta gabas maso kudu? Madalla. To in ka je ka tabbatar ka gane gabas, to kusurwar kudu maso gabas ɗin nan a nan Hajar al-Aswad yake. A jikin kusurwar haka ya daga a kusan tsakiyar katangar daga sama, ba dai ɗagawa da yawa ba, ba kuma ƙasa yake ba. Shi wannan Hajar al-Aswad wato wani bakin dutse ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi ya bayyana cikin hadisi cewa daga aljanna yake, kuma ya bayyana cikin hadisi cewa asalin sa fari ne kal kamar kankara, amma zunuban yan adam ne suka sa ya zama baki. Duk wannan hadisai sun tabbata, Sheikh Nasir Albani ya inganta su. To idan ka je wajen Hajar al-Aswad, me aikin da zaka yi? Zaka yi ɗaya daga cikin al'amura guda uku ne. In babu cinkoso da yawa, abinda ake so ka nufaci wajen gadan-gadan. Idan ka je sai ka shafa shi da hannu kana mai yin kabbara. Akwai asar daga Abdullahi dan Abbas, zaka yi bismillah sannan kabbara. Kabbara ta tabbata daga manzon Allah, amma bismillah daga Abdullahi dan Abbas zaka ce bismillah wallahu akbar, kana mai shafa Hajar al-Aswad din da hannunka, sannan sai ka sumbace shi da bakinka. Ka gama. Idan cinkoso ya yi yawa ta yadda ba za ka iya samun ka sumbace shi da bakinka ba, to sai ka yi ƙoƙari yadda ka taɓo shi da hannu sai ka sumbaci hannunka. Idan cinkoso ya yi yawa ka kasa kaiwa inda yake, ba a ce ka yi turmutsu da yawa ba. Za ka ga jahilai musamman daga cikin Larabawa har layi ake, wannan ya hau wannan, wannan ya hau wannan. Kuma za ga mutanenmu daga cikin mu musamman irin kartun nan masu ƙarfi, ka ga mutum kamar dan autan Samudawa yana danna mutane da ƙarfin tsiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Umar dan Khattab ya tafi zai je dan ya ce haba Umar, kana da ƙarfi da yawa, in ka samu dama je kai, in baka samu dama ba nuna daga nesa, kar ka je ka tattake mutane. Da ba a yadda ka yi turmutsu ba. Wata mace ta zo ta ce da Aisha, zo mu shiga ko ta halin kaka mu je mu sumbaci Hajar al-Aswad. Ta ce ni ba zan je ba, manzon Allah ya hana a yi turmutsu. Ta ce ki zo mu tafi, ta ce ke ni ba zan je ba, manzon Allah ya hana. Da haka ba a san mutum ya je ya turmutsu. Idan ka yi turmutsu sai ka zo ka rushe waɗansu ababai ko ka jawo wa kanka na kasun lada ba tare da kafar gaba. An gane ko? Ɗaya daga cikin matakai guda nawa? Uku. Ko dai in ka samu dama ka shafa da hannu ka sumbace shi ko? Wajen shafa da hannu zaka ce bismillahi wallahu akbar, sannan kuma ka sumbace shi da baka ko? Ko in baka samu dama ba ka yi me? Ka shafa ka sumbaci hannunka, ko in baka samu dama ba ka nuna shi haka. Kana mai nuna shi kana bismillahi wallahu akbar, kawai ka sauke hannunka. To sai ka fara dawafi, ba sumbatar hannu lokacin da ka nuna, sai in ka taba ne zaka sumbata. To sai ka fara dawafi. Idan ka je ka dawo ɗaya kenan. Lokacin da zaka fara dawafi ɗakin Ka'aba na hagun ɗinka, ko ba haka ba? Dan daga nan dama zaka tafi kana zagayowa. Idan ka je ka zagayo ka dawo ɗaya kenan. Ka sake zagayowa ka dawo biyu kenan. Ka sake zagayowa ka dawo uku kenan. Da haka har kai guda nawa? Bakwai. Bakwai ɗin nan da zaka yi, wannan dawafin naka na cikin umara ɗin nan shine yake ansa sunan tawaful qudum. A wannan lokaci dawafin da zaka yi ana buƙatan ka yi abin da ake kira al-ittiba'u. Al-ittiba'u. Al-ittiba'u kuma shine wato zaka fito da kafadarka ta dama, wato zaka rufe kafadar hagu da wannan mayafin naka, sai ka zuro shi biyo ta ƙarƙashin hamatarka ta dama, sai ka sake lulluɓa shi haka, sai ya kasance nan kafadarka a waje. Ina fata an fahimta. Har ka kammala wannan zagayen guda bakwai a haka. Ukun farko ana son ka yi da sassarafa, abin da ake nufi ba gudu ba, ba kuma sauri ba, ba gudu ba kuma sanda ba, to kana sassarafa kenan. Haka za ka yi ɗaya, biyu har uku. A uku dai na farko. Idan ka yi ukun farko a haka, sauran guda hudun sai ka tafi a hankali ba tare da kayi abin nan ba. An gane ko? A cikin wannan dawafi da za ka yi, babu wani abin da aka shar'anta ma cewa za ka karanta. An gane ko? An bar maka ƙofa a buɗe. In ka ga dama ka yi karatun Qur'ani, in ka ga dama ka yi tasbihi ko zikiri.
Ko dai kai karatun Qur'ani ko dukkan wani zikiri da ya tabbata cikin hadisi ingantacce annabi na yi ko da ba a nan ba, kamar su subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, kamar su subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, ko kai ta karatun Qur'ani ko kuma kai shiru. Manzo Allah yake cewa dawafi hukuncin sa kamar sallah, sai dai shi an halatta yin zance a cikin sa, sallah ko ba a halatta ba. Sai ce to dukkan wanda zai zance fala yantiq illa bi khairin, kar ya furta kalma sai in ta alheri ce. To tunda manzo Allah ce kar ya furta kalma sai ta me? To shi yasa aka ce kenan ya halatta ko mutum ya karatu tunda alheri ne, ko wani zikiri da ya gangaro daga bakin manzo Allah shi ma ya zo me? Alkhairi. Amma ya faɗo wata kalma wadda ba ladabi ga Allah, ba ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ta saba wa ka'idan shari'a. Domin duk lokacin da mutum ya faɗa abin da ya saba wa ka'idan shari'a, kaga ya saba, ya muna ladabi ga Allah, ya muna ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To za ku ga ana sayar da waɗansu 'yan littattafai waɗanda suka ƙunshi addu'o'i, a ce zagaye na farko ga addu'a ta, zagaye na biyu ga addu'a ta, har zagaye na bakwai. Du'a shawt al-awwal, du'a shawt al-thani, shawt al-thalith, hatta shawt al-sabi'. Cewa kowane ga addu'ar da ake yi, waɗanda dukkanin su bid'o'i ne, ma anzalallahu biha min sultan. Za ku ga wani lokacin waɗansu jahilan Laraba sun zo su samu mutane waɗanda ba su iya dawafi ba, a ce zo a yi maka dawafi. Su jawo mutane suna tafiya ana Allahumma Allahumma kaza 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 kaza, yana yi kuna yi kamar dan kwairo da yaransa. Ku ba ku san me kuke faɗa ba, shi ma bai san me yake ba. Irin jahilai ne fitik, ba su san ma me aikin haji ba. To saboda haka amma sai su samu mutanen mu, sai a samu irin duhu na dukan duhu da mutane a tafi sai illa masha Allah, tunda ya ga kai baki ne, kai kuma kana ganin shi fari ne ya ma kurjini, ba abin da ya sani. Kuma kar ga waɗannan yan littattafan ka ce wai ai a Makka ne gindin Ka'aba ne. A Makka ba bid'a, akwai yan bid'a suna na babboye cikin mutane. Za a yi ta buga littattafai. Dama me yake haifar da bid'a? In dai akwai jahilci a duniya to za a yi bid'a, ya akwai son zuciya kuma za a yi bid'a. Ai magana ta riga ta kare. A nan bid'a take, ko jahilci ko me. Za ka ga mutum baya da son zuciya amma jahili ne. Dan haka duk abin da aka lalubo aka bashi aka ce addini ne sai je ta yi. Kaga babu yadda za ka yi abin nan kenan. A cikin dawafi za ka ga Laraba suna shashafa wurare, ba ruwanka da wani shafa wurare. Inda aka yi daka shafa a jikin Ka'aba wurare ne guda uku. Wuri na farko bayanin sa ya gabata shine me? Hajar al-Aswad. To sai wuri na biyu, wurin da ake kira ar-rukunul yamani. Ar-rukunu al-yamani. Ar-rukunul yamani ita ce kusurwa ta yamma maso kudu. A nan masallacin zai nane kusurwa ta yamma maso kudu. Yawa ga ta can ko? Yamma maso kudu. An gane ko? To wannan kusurwa ta yamma maso kudu nan ne ake kira rukunul yamani. Idan ka je wurin kawai abin da ake so ka shafa shi da hannu haka kawai ka wuce, ba abin da ake karantawa. In baka samu shafa da hannu ba shi ba za ka yi nuni ba, ko ba a yadda ka sumbace shi da baki ba, dan manzo Allah bai sumbace shi ba. Wuri na uku sai wurin da ake kira al-multazam. Al-multazam bizai. Al-multazam ga Hajar al-Aswad saitin gabas kuma ga ƙofar ɗakin Ka'aba. Wannan filin da ke tsakanin ƙofar shiga cikin Ka'aba ɗin kanta da daidai Hajar al-Aswad, wannan ɗan filin shine al-multazam. In ka samu sarari bayan ka kammala dawafi, sai ka je ka ɗauki hannayenka da zira'inka ka sa haka a jikin Ka'aba ɗin, goshinka da ƙirjinka duk kamar nasu da jikin ɗakin Ka'aba. In ka gama ka dawo ka yi tafiyarka. Wannan haƙi ake, ba wai shashafa ake a jiki a shashafa a jiki haka ba. In dai ka samu dama ka je ka makala jikinka haka, zira'inka duk gaba ɗaya ka shimfiɗa su jikin ɗakin Ka'aba, goshinka, hancinka, ƙirjinka duk ka ɗan fara su da ɗakin Ka'aba, ka manna su da ɗakin Ka'aba, sannan sai ka yi tafiyarka. Shine wurin da ake kira al-multazam. To banda waɗannan wurare guda uku ba inda ake shafa jikin ɗakin Ka'aba. Duk inda ka shafa ka saba manzon Allah, kuma shari'a bata saka ba. Amma za ga waɗansu Laraba duk inda suka ga waɗannan abin nan su shafa, duk inda wata ita tagulla tagulla take jikin Ka'aba su shafa, duk inda wani ɗan rubutu rubutu yake na Arabiya ba su san ko me ba su shafa su abin nan. Shikenan Irin Larabawan nan da mutanen Pakistan da 'yan Bangladesh da India, dama in kana son bid'a a duniya ka samu Pakistan da India, ai ka gama da bid'a. Kowace irin bid'a a duniya zaka same ta a can wajen. Shi yasa Qur'aniyun suka fito daga can, Qadiyaniya yan Ahmadiyya suka fito daga can, waye waye suka fito daga can, Shi'a suna can, waye waye sanan dai bid'o'i malam. To mutanen musu da sun ga farin fata ya abu sai su ɗauka addini ne. Sai ai na ga waɗansu Laraba ma suna yi, kuma ba Larabe ne, wani dan Indiya ne. An fahimta? Daga wannan wuri da ake kira Rukunul Yamani zuwa Hajar al-Aswad, wannan ɗan ratan wajen, abin da ake so mutum ya karanta rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wannan hadisin ya inganta. An gane ku? To idan mutum ya gama dawafin nan zagaye guda bakwai, cikon dawafinsa shine sai ya zo wurin da ake kira Maqamu Ibrahim daga gabacin ɗakin Ka'aba, ya fuskanci Maqamu Ibrahim din tare da Ka'aba a haɗe da juna, dan ya daga bayansa kenan ya haɗa su ya fuskance su ya sallan nafila raka'a biyu. Daidai lokacin da ya taho wurin yana mai karanta wattakhizu min maqami Ibrahim musalla. In bai karanta ba saboda bai iya babu komai. In wurin yayi cunkoso da yawa, duk inda ka samu fili kawai sai ka je ka samu sarari kai sallan nafilar raka'a biyu. Ita ce cikon dawafinka. Kun gane wannan da kyau? Domin in baka yi ta ba kamar baka kammala dawafi ba kenan. Idan kana cikin dawafi ɗin nan alwalanka ta ya warware, dole sai ka je ka sake alwala. In ka zo sai ka faro shi daga farko, from the beginning, sabon gini za ka yi. Idan kuma wato ana cikin dawafin nan ba a kammala ba sai aka tayar da sallar farilla, to kana riƙe da cewa yanzu na zagaya zagaye na uku kenan, ana tayar da sallah daidai inda kake sai ka ci gaba da sallah. In an kammala sai ka dora, ba sai ka faro daga farko ba. Kun fahimci wannan? To yanzu ka kammala dawafi, ka kammala sallar nafila raka'a biyu. Wannan nafila raka'a biyu, raka'a farko Fatiha da qul ya ayyuhal kafirun, raka'a ta biyu Fatiha da qul huwallahu ahad. Sai ka gangara ka tafi rijiyar Zamzam, ka je ka sha ruwan Zamzam. Ba lallai ba ne sai ka je rijiyar, tun daga shi nan cikin Ka'aba ko ina. In kana sha'awa sai ka je ka shiga cikin ta, inda ramin da take ka je ka sha. To a nan waɗansu malamai suke cewa bayan ka sha wannan ruwa ne na Zamzam, sannan za ka zo ka yi wannan abin a wurin Multazam, daidai ƙofa da kuma Hajar al-Aswad inda za ka manna jikinka. Waɗansu suka ce da ka gama dawafi ka yi sallah ne za ka je ka yi shi, duk wanda ka yi ciki dai yayi. Lokacin da za ka sha ruwan Zamzam, manzo Allah yana cewa magani ne kuma abinci ne. Ka iya shan sa da niyyar dukkan wata cuta da ke jikinka Allah warkar da kai. Tabbas yana magani din. Duk abin faman hajjal baita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwa khairan fa inna Allah shakirun alim. Idan baka iya ta ba, ba dole ba ne. Zaka je ka hau dutsen nan na Safa har sai ka hau shi gwargwadon yadda zaka iya hango ɗakin Ka'aba, ko da yake yanzu gine-gine za su iya kare ba. In ka samu ka hango fa lillahi alhamd, in baka hango ba ka san dai ga inda Ka'aba take sai ka fuskanci wajen. Zaka yi Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahdahu a'azza jundah wa nasara abdah wa hazama al-ahzaba wahda. An gane ko? Idan ka karanta waɗannan al'amura, in ka iya su haka ake so ka yi. In baka iya su ba, in kai kabbaran nan guda uku, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ka takaita a nan ma yayi. In ka iya karasawa la ilaha illallah wahda a'azza junda anjaza wa'ada wa a'azza junda wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda, in ka karasa nan yayi. In baka iya karasa ba kuma yayi. Daga lokacin da ka kammala wannan zikirin, kana mai fuskantar ɗakin Ka'aba sai ka ɗaga hannu, wuri ne na addu'a.
Sai ka nace wajen roƙon Ubangiji bukatunka, alherin duniya da lahira, ka nemi tsari daga sharrin duniya da lahira. Duk bukatun kar ka manta turmutsutsun bukatu da cunkoson su ya sa ka manta da gafara. Ita ce mafi muhimmancin abin da zaka roƙa. Ita ce mafi muhimmancin abin da zaka roƙa. Bayan ka riga ka gama wannan, sai ka gangaro sai ka nufi dutsen Marwa. Idan ka je ka hau dutsen Marwa, ka yi tafiya ɗaya kenan. Sai ka faɗa abin da ka faɗa a nan kana mai fuskantar Ka'aba, kuma ka yi addu'a. Sai ka sake gangarowa, sai ka dawo dutsen Safa, yanzu ka yi biyu kenan. Sai ka sake komawa, ka yi uku kenan. Sai ka sake dawowa, ka yi huɗu kenan. Ka sake komawa biyar kenan. Ka sake dawowa shida kenan. Idan ka sake komawa ya zama nawa? Bakwai. Ma'ana za ka fara akan dutsen Safa ka kare akan dutsen Marwa, domin zuwa ɗaya kenan, dawowa biyu kenan, sake komawa uku kenan, dawowa huɗu kenan, sake zuwa biyar kenan, dawowa shida kenan. In ka sake zuwa ya zama nawa? Bakwai. Ka kammala daga can, ba sai ka sake dawowa nan ba. Akwai alhazan da suke shan wahala waɗansu saboda rashin sani, sai su ɗauka yadda ɗawafi sai ka zagayo daga inda ka fara kai ɗaya, to sai su ɗauka nan ma sai in ka je Marwa ka dawo nan ka yi ɗaya kenan, ka sake koma ka dawo biyu kenan. Na taɓa ganin waɗansu mata 'yan Najeriya sun yi sun yi sun gaji har suka zauna. Shi ya buku gama ba? Suka ce ai yanzu dai suka yi rabi, saboda su sai sun je sun dawo suka yi ɗaya. Na ce ai kun wahala da yawa, ai kun wahala da yawa. To kaga rashin faɗakarwa ɗin nan yana cutarwa ƙwarai da gaske, rashin wa'azantarwa. Kuma dai akwai kuskure ga mutumin da zai biya kuɗi zunzurutun kuɗi naira 190,000 ko 200,000, kuma bai je tambaye bayani daga wajen malamai ba, kawai je yi da ka. Akwai shirme mai yawan gaske. Ka je ka kashe kuɗinka kuma ka je ka yo ba dai haji ba, wai Mallam Abubakar ya ce hajijiya, ka je ka yo hajijiya ka dawo, a ga ai bai daidai ba. Shi sa'ayi ba dole sai da alwala ba, ba kaman dawafi ba ne dole sai da alwala, shi ba dole sai da alwala ba, ko ba ka da alwala zaka iya yin sa. A wurin sa'ayi lokacin da kake tafiya kan Marwa da lokacin da kake dawowa, zaka wuce wani wuri, wurin da ake kira al'alamani, wato akwai waɗansu alamomi guda biyu da aka sa. Alama ta farko daga nan za ga an sanya fitilu a jere, irin fluorescent nan, candle ɗin nan, an jera su. Sai idan an yi gaba ma an sake jera su. To wurin da ke tsakanin fitilun farko da na biyu wuri ne da ake son in zaka wuce ka wuce da sassarafa. Ina fata an fahimta. To amma wannan sassarafa ta shafi maza ne banda mata. Ta shafi maza ne banda mata. An gane ko? Mata ba za su yi ba kenan, ba ce ba su yi. Lokacin da ka je zaka yi sassarafa, in ka dawo tun daga na farko har na ƙarshe duk zaka yi mai wannan sassarafar a daidai wannan wurin sananne wanda ba ya da girma da yawa. An gane ko? To idan ka je na bakwai ɗin nan na ƙarshe wanda shine na ƙarshe, to lokacin ka kammala umara kaf ɗinta, abin da ya rage kai shine aski ko saisaye. Tunda aikin haji zaka yi nan gaba, yanzu ka iya yin saisaye dai idan ka zo aikin haji ka aske gaba ɗaya. In kana da saurin yin soma kuma ka iya askewa idan ka zo kuma ka sake yin aske aikin haji. Wannan aski da za a yi ya shafi maza ne, su mata za su ɗan rage gashin kansu ne kaɗan. Idan mace tattara gashinta gaba ɗaya haka, abin da ta miƙar da shi sama haka daidai kan ɗan yatsan nan wanda ake kira al'ammula, daidai tsawon gashin kan haka na ƙarshen sama shi za ta kama sai ta yanke shi kenan ta gama. An gane ko? Kai kuma idan kai saisaye ko kai aski shi kenan ka gama. Kawai sai ka je masauki ka cire waɗannan kaya naka na ihrami, ka sa kayan gida, ka ci gaba da harkokinka a cikin garin Makka cikin kayan gida. Yanzu ka riga ka kammala umara. Wannan umarar da muka yi, ko da umara kake zuwa ta yau da gobe wadda ta shafi aikin haji ba, daidai wannan ce siffarta. An gane ko? Ranar 8 ga wata sannan zaka tafi aikin haji. 8 ga wata rannan ne zaka tafi aikin haji. Zaka ɗauki ihrami irin yadda muka faɗa a siffar farko. Ka yi wanka, Ka sanya turare a jikinka, ka sanya a jikin ihramin ka, dama suna wankakkun su. In ka ɗaura su a jikinka, sannan sai ka kulla niyyar aikin haji. Labbaik Allahumma hajjan ko hijjatan, sai ka ci gaba da talbiya. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, labbaik ilahal haqq, labbaik zal ma'arij, labbaik zal fawadil, labbaik wa sa'daik, wal khairu bi yadayk, war raghba'u ilayka wal amal. Ko ka hada duka, ko ka zaɓi ɗaya ka yi, ko ka yi wannan in an jima ka yi wannan. Daga masaukinka, daga ɗakinka za ka fara wannan, daga masaukinka za ka fara wannan ka fito ka tafi. In ka fara daga ɗaki yayi, ka zo tsakar gida yayi, in baka fara ba sai da ka zo ka hawa mota ka yi, duk yayi. An gane ko? Wannan rana ta 8 ga wata za a tafi Mina. Abinda ake so a zahar ta riske ka a can. Ka yi azahar, dama ƙasar za ku yi, kai da limami. Ku yi la'asar, ƙasar za ku yi. Magariba ba a taƙaice ta dama. Ku yi isha'i ƙasar, asubahi yadda take. Gari ya waye, washe gari nawa ga wata kenan? 9 ga wata. To rannan ne ranan Arfa. Zaka tashi daga Mina, ka kuɗin na yanka kayanka a tafi Arfa. Ana ta talbiya a hanya. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. In kaga dama bayan talbiya kuma sai kai hailala. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Labbaik Allahumma labbaik. Kana sirkawa da juna. An gane ku? Za ku wuce iyakar Muzdalifa, kun wuce Mina, kun wuce Muzdalifa, kun za ku je wurin da ake kira Urana. To a nan gurin ne inda da ne babu cinkoso lokacin manzon Allah ya dan yada zango a wajen har sai da rana ta yi zawali. Da rana ta yi zawali sannan ya ci gaba ya je wurin da ake kira Namira, dab da shiga filin Arafa. A nan gurin ya haɗa azhar da la'asar, sai da aka yi huɗuba sannan aka sallaci azhar raka'a biyu, aka tashi aka yi iqama kuma aka sallaci la'asar raka'a biyu, sannan aka shiga Arfa. To amma yanzu cinkoso ba zai iya waƙa tsare mutane a wannan wurin ba. Tsayawa a wurin mustahabi ne. In kai ka iya tsayawa kai ɗaya shikenan, in baka iya tsayawa ba ka yi tafiyar ka kawai. Saboda cinkoson mutane ya yawa, mutum wajen miliyan 2, miliyan 3 ko sama da haka, ya za a ka iya, zai wahala ka iya sarrafa so ka ce su tsaya a nan gaba ɗaya, ai sai a mutu da yawa. Da haka waɗansu za ka samu tun 10 ma suna Arfa. To amma dai lokacin da ake kira na tsayawan Arfa baya farawa sai bayan rana ta yi zawali an yi azhar da la'asar. Ko kai kaɗai za ka yi sallah, ana son ka yi jam'i a wannan rana, jam'in da ake kira jam'u taqdim. Ka jawo la'asar ka sallaci ta lokacin azhar. Azhar raka'a biyu ka yi sallama, sannan ka tashi ka yi la'asar raka'a biyu, kowace da iƙamata. To idan an gama wannan, to shikenan sai a shiga Arfa. Arfa kuwa ba dutsen ba ne Arfa. Da yawa mutane sukan kiran wannan dutsen shine Arfa. A'a, filin shine ake kira Arfa. Shi wannan dutsen da ke tsakiya ya shahara da suna Jabalur Rahma, haka sunansa yake. Amma ba wai shi dutsen shine Arafa din ba, filin wurin shine Arafa. An gane ko? Shi yasa shari'a bata shar'anta ma baka hau dutsen. Cewa ma sai ka hau dutsen bid'a ne, baya cikin addini. Da manzon Allah je bai hau dutsen ba. Ya tsaya a wani kwazazzabo dama da dutsen ya fuskanto Ka'aba. Yana kan raƙuminsa ko dabbar da yake haye, ya ce waqaftu hahuna wa arafatu kulluha mawqif. Manzo Allah ce ni kan na tsaya a nan, duk inda kuka tsaya a filin Arfa ɗin nan wurin tsayawa ne, ya halatta. Kuma da aka ce tsayuwa, kar ka ɗauka ana son ka tsaya a tsaye kam. A'a, in ka ga dama ka tsaya, in ka gaji ka zauna, in ka ga dama ka kishin gida, in ka ga dama a tsugune, duk a halin da ka tsaya shikenan yayi. Ko da mara lafiya da baya da lafiya, idan aka tattara shi aka tafi da shi aka je aka kwantar da shi har lokacin tasowa aka taso, sunan shi ya tsaya wa Arfa.
Ina fata an fahimta. Ko da aka je tsananin ciwo ya masa yawa, aka masa allurar barci, yayi sharara barci har aka taso, yayi Arfa. Baka da daman ka ce bai Arfa ba. Abinda ake so mutum ya yawaita zikirin Allah. Manzon Allah ya ce khairu du'a du'a'u yawmi Arafa, mafificiyar addu'a addu'ar ranar Arfa. Abinda yake nufi a nan du'a bi ma'anar ibada kenan. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yace mafificin abin da na faɗa ni da annabawa da suke kafina shine kalmar la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yace shine mafificin abin da ya faɗa a wannan ranar, mafificin abin da ya faɗa shi da annabawan da suke kafin sa. To da haka wannan shi ya kamata mutum ya toye mai tawa. In yayi wannan yayi wannan ya gaji, yayi karatun alqur'ani. In yayi wannan yayi wannan, yayi wani zikirin, yayi wani zikirin. Duk dai zikirin mafi kyau dai ka zaɓo wani zikiri da ka tabbatar ya inganta daga bakin manzon Allah. Dan ka san in ya inganta daga bakin manzon Allah to ba kuskure ciki. Amma duk zikiri ko addu'ar da wani malami ne ya baka ya iya yin kuskure, ko wajen nahau ko ƙarancin ilimi na iya sa ya muna ladabi ga Ubangiji wajen ya yabe shi ya faɗa abin da ba a yaban Allah da shi. Amma in ya fito daga bakin manzon Allah ka tabbatar babu wani khaufi, dan manzon Allah shine a'lamun nas billahi, shi yafi kowa sanin Allah, shi yafi kowa sanin yadda yawa Allah ladabi, yadda ake girmama Allah, yadda za a yi wa Allah fadanci a roke shi bukatu, sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da rana ta yi la'asar, waɗansu malamai suka ce to suka yi waita istighfari a wannan lokacin, musamman kuma sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata't a'udhu bika min sharri ma sana't abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Ka yawaita istighfari. Daidai wannan lokacin ne Ubangiji ta'ala ke wa mala'ikunsa taƙama da mutanen Arfa. Ina cewa ku duba bayina ga sanan a tauni shu'usan gubra, sun zo mun shu'usan kansu duk a hargitse, ko samun sukunin a taje gashi ba yi ba, ga kura a jikinsu gubra da datti da kura a tattare da su. Ba bambanci tsakanin mai sarauta da wanda ba mai sarauta ba, ba bambanci tsakanin mai kuɗi da talaka, kowa na cikin tufafi bai ɗaya. Wannan na tunawa mutane tsayewa a gaban Allah yau mai komun nasu da rabbil alamin. Kowa harinsa gafaran Ubangiji, yafewar Ubangiji, rahama ta da jin kansa. Sai ka roki duk bukatunka a wannan fili kafin a bar wajen. Idan ka tabbatar rana ta faɗi, sai ka gangara, sai a tafi Muzdalifa. Lokacin da za a tafi Muzdalifa, manzon Allah na cewa mutane alaikum bis sakina, a tafi a hankali a natsi, kar ai ganganci da mota, in ma a ƙasa ne kar ai cinkoso, kar ai kaza kaza, a tafi a hankali, kar ai turereniya har a zo Muzdalifa. Idan an zo Muzdalifa, a nan wurin ne ake so ka haɗa magariba da isha'i jam'u ta'khir, domin ɗazu ka haɗa azhar da la'asar jam'u taqdim, la'asar ka ja ta lokacin azhar, to yanzu magariba ce zaka jinkirta zuwa lokacin mai isha'i. Dan idan ka taho kan kafin ma ka zo Muzdalifa kan ai isha'i ta yi. Ballantana a aikin haji yanzu kan wani lokacin akwai waɗanda ba sa samun dama saboda gosulo su zo Muzdalifa ma har sai tsakiyar dare. To in kaga lokaci dare zai raba tsakiya baka yi isha'i ba, ai sai kai maza ka hada su ko akan hanya ta kama ka, dan tunda baka samu daman zuwa babu yadda ka iya, saboda gosulo ya turke ka. Akwai wata shekarar da waɗansu ma ba su zo Muzdalifa ba sai da gari ya waye saboda cunkoson motoci. To amma hukumomin ƙasar Saudiya Allah saka musu da alheri, duk shekara in zaka je aikin haji ka tambayi wanda ya taba zuwa aikin haji tun daga 1981 zuwa bana shekarar da ta wuce ta 2000 ɗin nan, ba shekarar da mutum zai je bai ga waɗansu canje-canje ba, ko ƙarin tituna, ko ƙarin yanayin gidaje, ko inda da ba hanya an yi hanya, ko inda da wani dutse yake kaga dutse an fashe shi, ko kuma idan an ga yawa mutane banga-banga a huda ta tsake shi a yi kwalta a wuce, yayi ta zaman sa yadda yake. Shine sai mutanen mu je su gano su ce kaga su suna amfani da kuɗin su, ko me hada ku yi amfani da naku kuɗin sai ku sassace.